Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 11. Tafiya ta yi tafiya, sai Hamdalat ta dawo cikin musulunci, ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin Din ya musulunta shi ma. Amma ya ƙi aminta da hakan sam, kasancewarsa mutum mai ra'ayi da taurin kai. Na gaji da jin labarin, hakan ya sa na tashi na ɗauro alwala, na zo na gabatar da sallolina. A lokacin ƙarfe 6 saura, duk baƙin sun tafi. Momi Kausar ma ta tafi, sai ni da Kausar da kuma Ammi. Na kwanta saman ƙafafuwan Amina ina jin ƙuna a cikin raina. Wallahi ba na son a dinga takura wa mutum, amma su tun da muka zo suke takura mana saboda sun ga babu yadda muka iya. Tunanina ya karkata zuwa ga bandir ɗin kuɗaɗen da aka ajiye min a bench ɗin, na rasa wanne bawan Allah ne zai kawo min kuɗaɗen Turki. To ko dai abina yana raye ne? Ban san tambayar ƙarshe ta fito fili ba, Kausar ta ce, "Abi kuma, me yasa kika ce ko yana raye?" Na girgiza kai ina daɗa gyara kwanciyata. Limshe idanuwana na sake yi yayin da ƙoƙon zuciyata ta kai saƙo zuwa ga ƙwaƙwalwar kaina akan mutumin da idanuwana suka shagalta wajen kallon nutsatsiyar kyawun surar da Allah ya bashi. Har na ji zuciyata na fatan Allah ya sa gobe ma na gan shi na taimaka masa, saboda tun da nake ban taɓa jin namiji mai zaƙin murya irin tasa ba, apart from my father. Ina tunani su Kausar da Ammi suna ta hirar Zaria har bacci ɓarawo ya sace ni. Ban tashi ba sai ƙarfe 10 na dare, lokacin Kausar ta koma sashinsu. Tashi ne na gabatar da sallolina, ina istighfari da na makarar sallah. Na yi addu'o'in da na saba, sannan na tashi na shiga mini kicin ɗinmu, na ɗebo cupcake da Nitzi chocolate. Na zauna ina kora da kunun aya mai daɗi da garɗi kamar madara, wanda Ammi ta yi tun safe. Ammi na kallo a laptop, na ƙare mata kallo, wato Ammi irin matan nan ne wanda ba sa son hayaniya ko rigima. Ko da tana da damuwa ba kasafai ta cika magana ba, shi yasa nake matuƙar tausaya mata. Ni ma kuma nake haƙura da nawa buƙatar don kwantar mata da hankali. Tashi ne na koma na kwanta saboda dama baccin yana idona bai sake ni ba. Washe gari. Da wuri na tashi na shirya saboda akwai masu event. Kasancewar ranar Alhamis ne, na shirya tsaf cikin shigar atamfa, duk da dama yau ita ce ranar farko da na fara sanya kayan Hausawa, wato atamfa. Kausar na bama ɗinkin ta tafi da shi Zaria aka yi jiya kuma ta dawo min da shi. Doguwar riga ce fitted, an buɗe ƙasan sosai kuma ɗinkin ya zauna a jikina tamkar dai ba ni ba. Na saba yafa ƙananun gyale, sai ga ni yau da babban kashka. Ammi ta ce, "Kin yi kyau a nan." Na yi murmushi ina cewa, "Na gode Ammi, ni zan tafi. Idan na je can zan ci abinci." Ammi ta ce, "Make sure." "I will Ammi," na faɗa ina fita waje. Ban samu kowa a barandar aje motoci ba, kai tsaye na kunna motar da Ammi ta siya, ina ƙoƙarin shiga na ji ana cewa, "Ga key ɗin sabon motar da mijinki ya kawo miki." What? Nan take na juya don idanuwa na su yi tozali da mai magana. Ba wata bace, Inna Muna ce tana miƙa min key tare da nuna min mota. Na bi hannayenta da suke ƙoƙarin nuna min motar. Vibe ce sabuwa dal, fara ƙal sai ƙyalli take yi. Amma wannan ba damuwa ta bace don ni kuɗinsu ba zai taɓa tsole min ido ba. Na daure na ce mata, "Ki haƙuri Inna Mune, amma ba zan yi amfani da kayan mutumin da bana so kuma bana ƙaunarsa ba. In fact, na faɗa muku kar ma ku fara kuskuren yi min auren dole." Inna Muna ta wangale baki, abin ya bata mamaki ta ce, "Au, dama rashin kunyar taki har ta kai haka? Ana faɗa bana yadda, ashe dai da gaske ne?" Ta faɗa min. Ni kuma na zumbura baki ina juya fuska ta gefe. Ta ci gaba da cewa, "To wallahi ko ubanki Suleiman bai isa ina faɗa yana faɗa ba. Ki ji min shashanci, ko kina so ko ba kya so shi za ki aura, saboda shi ma ɗan dangi ne, jini na ne. Kin ga kuwa dole ki aure shi." Ta wurga min key ɗin ta yi gaba abinta. Binta ne da idanu a zuciyata kuma na ce, 'Yar tsohuwa da rigimar da ta fitawa. Lalle wannan mata rigimammiya ce. Ɗaukan key ɗin na yi, sai dai ban hau motar ba, motar Ammi na hau na fita abina. Ina zaune saman bench ɗina, aka min sallama, na ɗaga kai na ga mutumin jiya ne, sanye da wata sutura duk ta tsufa, ta koɗe abin tausayi. Amma kuma kyawun fuskarsa da kyawun surar jikinsa da Allah ya bashi ya fi komai bayyana a idanuwan masu kallonsa. Saurin sauke idanuwana nai ina maimai da kaina akan abin da nake yi. Ya sake knocking bench ɗina. Ba tare da na ɗago kai ba na ce, "Me kake buƙata ne? Kana buƙatar taimako?" Zazzaƙar muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Don Allah ki taimaka min da abinci, yunwa nake ji." Duk da bana jin Hausa sosai, amma na gane abin da yake nufi kasancewar ya min alama da hannayensa. Amma ban tsaya tambayar shi ba, sai na tashi na nufi kicin ɗinmu inda ake ta hada-hadan abincin taron da za a yi anjima. Na samu take away guda ɗaya, na fito na miƙa masa, sannan na shiga ofis ɗina na zauna. Daga wajen ina kallon shi ta ƙaramin glass ɗin ofis ɗin nawa, yana ci yana korawa da ruwa. Sai ya bani tausayi, na tashi na buɗe babban freezer na ɗauko masa Chapman na kai masa. "Na gode, Allah ya saka da alkhairi," ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa. Murmushi na yi, na koma bench ɗin na zauna, na ci gaba da aikina. Ina yi ina kallon wajen da yake zaune har ya gama ya tashi ya fita ko magana bai mun ba. Ni ma kuma ban ce masa komai ba. Da yamma mun gama decorating hall ɗin, mun gama shirya komai. Mutane sun fara zuwa, taro ya fara yawa. Na dawo ofis ɗina ɗaukan mic, kawai na sake cin karo da wani bandir ɗin kuɗin Turki guda biyu, exactly irin na jiya. Tsoro da fargaba suka hana ni ɗaukan na yau, shin ko dai Abi yana kusa ne? To amma inda Abi na garin nan, mai zai hana shi zuwa estate ɗinmu? To ko dai dama babu abin da ya same shi, kawai plan ne. Zuciyata babu sake-saken da bata kawo ba. Na koma wajen taron, da ƙyar dai na daure na musu MC, sannan muka ƙarasa zuwa Magrib. Kowa ya watse, na tuƙa motata na koma gida. Duk abin da ke faruwa ban sanarwa da Ammi ba, saboda kada hankalinta ya tashi. I'm not ready for that. Shi yasa na shiru da bakina. Na kuma ajiye kuɗin da takardar na musu kyakkyawan ɓoyo. 2 days later. An yi hakan da kwana 2 kaka ya fara rashin lafiya sosai har ta kai ga an kwantar da shi a General Hospital Katsina, wanda jinyar nasa ba ƙaramin mamaki ya baiwa kowa ba, saboda lokaci guda jinyar ta taso, kuma dai shi ba mutum mai yawan ciwo ba ne a cewar 'yan gida. Rashin lafiyar kaka ta yi tsanani wanda aka ɗauke shi daga General Hospital Katsina aka kai shi babban asibitin da ke garin Abuja. A ɓangaren Aiman, ya gama duk wani abin da Abi ya sanya shi ya yi. Aƙalla dai tsawon sati guda ya ɗauka yana ba wa Anam saƙon Abi tare da saƙon zuciyarsa. Sai dai ya ga alamar Anam ba ta taɓa karanta saƙo ko ɗaya ba. Jin silent ɗinta ya yi matuƙar yawa. Sai ya fara shirye-shiryen komawa Abuja saboda akwai case ɗin da ake ta kiransa a kai. Bugu da ƙari ga kuma case ɗin likitoci da suke kai. Ya shirya tsaf ya koma Abuja ranar Asabar. A satin da aka kai kaka hospital, a satin mu ma muka je, Inna mu ne, Momi Kausar, Ammi, ni da Kausar da sauran yaran Momi Kausar. A babban jeep ɗin gidan gaba ɗaya, na samu damar ganawa da sauran 'yan uwana. Mun yi wasa da su tamkar ciki ɗaya muka fito a hanyar mu ta zuwa Abuja. Mun isa ba da jimawa ba, muka sauka a wani matsakaicin gidan kaka wanda ya kasance gidan hutawarsa idan ya zo siyasa a garin Abuja. Bayan duk mun huta muna ɗaki ni da Kausar, Kausar ta ce, "Anam, zan so mu yi yawo a garin Abuja kafin mu koma jibi." Na yi murmushi na ce, "A bincike na na gano Abuja ita ce city a cikin jihohin Najeriya, kuma Najeriya tana matuƙar ji da ita sosai. Haka zalika ita ce gari wanda babu hayaniya. Masu kuɗin Najeriya ba kowa ba suna zuwa domin shaƙatawa da hutawa." A ƙaramin bayani na na ƙarashe maganar ina kallon Kausar. Kausar ta ce, "Yes, biki ƙarya ba, amma akwai garuruwa da dama da suka tara manya-manyan masu kuɗi. Ba Abuja kaɗai ba ce. Abuja ta yi suna ne kawai saboda ita ce FCT," a cewar Kausar. Na gyaɗa kai a daidai lokacin Inna Muna ta leƙo tana cewa, "Maza ku fito za mu tafi asibitin."
Dama mun gama shiri, sai duk muka fita kai tsaye, kowa ya zaɓi wajen zamansa a cikin motar da muka zo. Na zaɓi kusa da window, ina ƙare magarin kallo. A wannan lokacin ne na hango wani tsararren park wanda ya min kyau saboda wajen wasan yara ne da manya. Hakan ya sa na ƙudiri aniyar zuwa park ɗin don nishaɗi, ina son tuna abina. Washe gari da yamma, misalin ƙarfe 4 da 'yan mintuna, na shirya tsaf cikin shiga ta riga da wando shigar ƙasar Turki. Rigar silk material ce ya wuce gwiwa, mai botura daga sama har ƙasa, mai dogon hannu. Sai baƙin wando, shi ba palazzo ba kuma shi ba pencil ba, daidai idon sawu. Sai white canvas da kuma baƙin mayafi. Kausar na gani na sai da ta ɗauke ni hoto wai na yi kyau. Ni kaina da na kalli mirror sai na ga ainihin kamata sak ta 'yan Turki. Saboda kamannin Amiyau sun bayyana a fuskata da surata. City Park Abuja. Abuja City Park wanda yake kan titin Ahmadu Bello Way. Ni da Kausar ne, wanda ita ta yi shigan doguwar rigar abaya. Kai tsaye filin ƙwallon su muka nufa, ina kallon yadda suke buga wasan ƙwallon ƙafa, wanda yana ɗaya daga cikin favorite ɗina da ina school. Cikin motar taxi, kujerar mai zaman banza, sanye yake da kayan lauyoyi, baƙin wando, farar riga 'yar ciki da necktie, sai baƙar rigar da ake ratayawa ta lauyoyi, sannan ya riƙe ta hannu. Da akwai iWatch a hannunsa na dama, sai ya ƙara kyau kamar dai ba Aiman ba. Ko da yake ma wannan ɗin ma is not your regular Aiman, wannan ɗin Barista Suleiman Yusuf Zaria kenan. Matashin saurayi mai cikar kamala. A hankali cikin nutsuwa ya sake leƙa direba wanda yake ta faman kunce tayar motar yana ƙoƙarin ɗaura wata. Daga bisani ya fita daga cikin motar yana tambayar direba, "Wai har yanzu baka gama ba? Ka yi haƙuri yallaɓai. Motar kuma dole sai mai gyara ya zo ya duba min. Saboda na kunna ta taƙi tashi." "Kash, amma ban ji daɗi ba. Sauƙin abin ma na dawo daga wajen aiki ne." Aiman ya faɗa yana ƙoƙarin ciro kuɗi a wallet ɗinsa yana cewa, "To ga wannan, na gode, bari na shiga park ɗin nan na huta." Direba ya karɓa yana murna ganin ya ba shi 2,000. Ya yi godiya, shi kuma Aiman ya shiga City Park. Kai tsaye wajen samun abin sha ya nufa, ya siyi Coca-Cola. Sannan ya fito har zai yi wajen zama sai ya ji ana ihu ta wajen filin buga ball. Sai ya tsinci kansa da sha'awar son kallon ƙwallo, duk da ba ɗabi'arsa ba ce buga ball, amma yana kallo don nishaɗi. Kun san maza ba a raba su da ƙwallo. Take yanke zuciyarsa da gangar jikinsa ta amsa kiran zucin da wacce idanuwansa suka hango masa tsaye cikin filin wasan ƙwallon tana buga ƙwallon hannu tana sanya shi a basket. Abin gwanin ban sha'awa. Ga dukkan 'yan mata da samari da suke tsaye a wajen, duba da yadda suke tafi suna ihu sanin cewa ta yi abin burgewa ne. Ko tantama baya yi Anam ce. Idanuwansa suka hango mishi cewa idan Anam ta yi wannan tsallen babu makawa za ta iya faɗuwa ƙasa, kuma ƙasan akwai dutse wanda zai iya ji mata ciwo. Kai tsaye ya nufi wajen cikin azama bayan ta sanya ƙwallon ya cafe ta ta faɗo jikinsa. Amma maimakon su tsaya waje guda sai ƙafarsa ɗaya ta zame. Tuni kuma suka gangara gefe har kusa da dutsen. Ya sanya hannayensa ya tokare dutsen. Da bai yi hakan ba da dutsen ya buge min kai. Tuni na ɗago kaina na sauke idanuwana a fuskarsa, ina tsakiyar ƙafafuwansa wanda ya rufe ni da hannayensa, ga dutsen kuma a bayana. Idanuwanmu suka shagala da kallon juna. Aiman ya ƙifta idanuwa a daidai wajen da yake tsaye yana hasashen faruwar wannan al'amari. Tun shigowarsa da ya hango Anam yake wannan tunanin. Ashe ko motsa ƙafarsa ɗaya bai yi ba, balle ma ya je filin buga bal ɗin. Ya shafa sumar gashin kansa yana ƙare mata kallo, tana ta buga bal ɗinta hankalinta kwance. Gaskiya al'adar Bahaushe bai dace mace musulma ta yi wannan ɗabi'ar ba, a cewar Aiman. Tsintar kansa ya yi cikin filin ya kama hannayenta a daidai lokacin da take ƙoƙarin sanya bal ɗin cikin basket karo na babu adadi kenan. Saboda ba wannan ba ne yinta na farko, ta iya kuma ta ƙware da buga bal. Janta ya fara yi har suka fita daga filin wasan.
Yayin da take ƙare masa kallon mamaki. Ni a ganina ban ga dalilin hana ni wasan da nake yi ba, sannan waye shi da zai kama min hannu? Ribar me zai ci da yake ƙoƙarin raba ni da filin wasan? Tunanin da zuciyata take yi ne ya sa na katse tunanin, na masa tsawa cikin harshen Turanci raina a ɓace, don zuciyata na bani tabbacin na taɓa ganinsa, amma shigar da ya yi ta sanya zuciyata kasa tuno takamaiman inda na taɓa ganinsa. Malam lafiya, ina ruwanka? Da fara riƙon sakainar kashi ya masiraran hannayena, amma jin na yi masa tambayar rainin wayo sai ya damƙe hannun da ƙarfinsa, wanda ni tun da nake ma ban taɓa ganin mutum mai irin ƙarfinsa ba. Hakan ya tuno min da Din sanda ya riƙo ni lokacin da na kusa sulewa a gidansu, amma shi wannan hannun kawai ya riƙe duk da tausasan hannayensa, amma ƙarfin hannun ya rinjayi hakan. Ni kuwa ina ta ƙoƙarin ƙwace hannun. Da Allah ya bani sa'a na ƙwace hannu ɗaya kawai na samu na sharara masa wani gigitaccen mari. Zan ƙara masa ne Kausar ta riƙe min hannu tana cewa, "Kul Anam, kar ki kuma. Gifted ne fa. Ganin shi sai an cike fom." Kausar ta faɗa tana sake cewa, "Me ya kai ki marin babban mutum haka Anam?" Kausar ta soma magana cikin jin daɗi. Tana kallo na tana mayar min da amsa. Anam, na jima ina son haɗuwa da shi. Na bi duk hanyar da zan bi don samun ganinsa. Tsawon shekaru 4 kenan ina bibiyarsa, amma ba na samun damar ganinsa, ko da sau ɗaya ne. Tsawon shekarun nan kullum addu'a nake Allah ya haɗa ni da shi, ko da kuwa sau ɗaya ne. Yau kuma Allah ya cika min burina, shine kika mare shi kuma? Cike da tsawa na ce, to ina ruwan shi da ni? Me yasa zai riƙe min hannu? Ya san ni ne ko kuwa na san shi ne? Aiman tsaye yana ƙare masu Kausar kallo, a hankali ya sake wa Anam hannu yana jin wani raɗaɗin soyayyar ta cikin zuciyar shi. Tana mishi yawo a cikin zuciya da gangar jikinsa. Amma kuma yau da wata macen ce ta yi masa haka da ya koya mata hankali. Darajar Abi da kuma darajar 'yan uwantakan da ke tsakaninsu. How he wish bai san Abi ba. How he wish gidan Daura ba su san mahaifinsa da mahaifiyarsa ba. Amma shi yana mamakin yaushe zuciyar tashi ta fara ƙoƙarin sanya shi cikin damuwar soyayya wanda shi ko harkar mata baya shiga. Ya tabbata kishin Anam ne ya sanya shi zuwa ya fito da ita daga cikin filin wasan da maza suka yi masa da baibayi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.